أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. وبعد، أيها الإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلامية وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, masoya maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu a Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu a Sheikh Alhaji Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, ine mana barka da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi, a fatan muna cikin amincin Allah subhanahu wata'ala. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A ɗan uwa, kamar yadda kuke ganin title na wannan karatu, wato ba laifin Alkanawi ba ne ba. Eh, ba laifinsa ba ne ba. Duk abin da kuka ga yana yi na shirme da hauka da hayaniya da neman rigima, ba laifinsa ba ne ba. Laifin jahilcin da ya dabaibaye shi ne, ya yi masa rumfa, ya zame masa gata, yake yi masa jan gora a cikin al'amuransa. Lallai akwai tausayi ga mutumin da jahilci yake yi masa jan gora a cikin al'amuransa. Mun gode wa Allah, ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba ne ba, Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya albarkace mu da shi, a ya zame mana wato mudubi, wato abin duba, kuma ya zame mana wanda yake yi mana jan gora zuwa ga hadarar Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dama ya faɗa ya ce izzul abdi izzu malikihi, girman bawa girman wanda yake tare da shi, girman mai gidansa. To don haka Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da muka same shi cikakken wato masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zuciyarsa ta wadatu da ganin girma da ƙauna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to mu ma sai muka kasance wato waɗanda zuciyarmu ta gamsu da ganin girman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama shi. Shi sa a Maulana Shehu Ahmadu Tijani bin Usman Zangon Bari Bari yana cewa wato a sahabu qaumun khiyarun hum mulukum fil anami. Sabban Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu waɗansu zaɓaɓɓun mutane ne, wato idan ka gansu za ka ga sun fi kowa iya ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar hum mulukun fil anami, sun girmi kowa a fagen nuna girmamawa da kuma ƙaunar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mun gode wa Allah, ba dabarar mu bace ba. Akwai wani karatu da wannan yaron gabuta da yayi, Alkanawi, ya fito jiya yayi wani karatu yake cewa wai ga al'uqudud durriya a hannunsa, ga al'uqudud durriya a hannunsa. Sai wani kola ya bugo waya, da ya bugo waya sai yake cewa akramakallahu, muna so a ƙara mana ilimi, muna so a ƙara mana ilimi akan abin da ya shafi wato manya-manyan maganganu da aka yi a cikin wannan littafin na al'uqudud durriya. Sai ya ce wai mu muna fitowa muna ƙalubalantar su da maganganun da suke a cikin al'uqudud durriya, kuma sai ya zamana ba su da abin da su iya faɗa, ba su da abin da za su iya ba wannan maganar kariya. Sai Alkanawi ya ce da shi, to abin da za ka yi, duk wanda ya ce da kai an faɗi abu kaza da kaza da kaza a cikin al'uqudud durriya, kawai farkon abin da aka fara tambaye sa, ka tambaye shi ka ce ya karanto ma tarjamar malamin da ya faɗi wannan magana. To a kuma sai ya yanka wuyansa da wukar da take a hannunsa, sai ya ce ya yadda al'uqudud durriya, wato almajirin Ibnu Taymiyya shine ya wallafa wannan littafi. To kaga a nan natija ta gama fita, natija ta gama fita, tunda ka yadda almajirin Ibnu Taymiyya shine ya wallafa littafin al'uqudud durriya, to mu mun san duk girman ilimin ka bai kai girman wanda ya zauna tare da Ibnu Taymiyya ba.
Domin ko littafin da ya kai girman ƙawa'idi baka wallafa ba, shi kuma ya wallafa mujalladi guda wanda ya tare karamomi da martabobi na Ibn Taymiyyah, wanda martabobin har sun kai mukamin da za a bawa Ibn Taymiyyah mukamin Allah, za a bawa Ibn Taymiyyah mukamin shugaba alayhi salatu wassalamu, za a bawa Ibn Taymiyyah ƙarshe dai kenan kurewa kenan a bashi mukamin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, akwai magana da yi yake cewa wai ga littafin Al-Uqudud Durriya ya riƙe a hannunsa, idan da akwai wani batijja ne wanda ya isa ya fito ya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani shi ma ya riƙe a hannunsa, ya ce duk inda ake so a yi masa tambaya a cikin littafin. Sai na ce to shi kenan, ai amsar da za mu bashi a nan ita ce, wato ita dama rayuwa komai kai da jaki sai ya ci kara. Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin Tabsiratul Anam fi anna al-ilm huwa al-imam ya kawo wata magana. Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wato aljahilu aduwu nafsihi, aljahilu aduwu nafsihi fa kaifa yakunu sadiqa ghairihi. Inji Maulan Shehu Ibrahim ya ce aljahilu aduwu nafsihi, wato shi jahili wato bai yadda da kansa ba, bai yadda da kansa ba. Fa kaifa yakunu wato sadiqa ghairihi, ta yaya kuma zai yadda da waninsa? Inji Maulana Shehu Ibrahim a cikin Tabsiratul Anam fi anna al-ilm huwa al-imam. Abinda isa na kawo wannan maganar, shi wannan wato in banda jahilci, iyaka maganganun da suke cikin littattafan manya-manyan malima na izala sun wadatar da shi amsar abin da za mu bashi. Abin da yake faruwa ‘yan uwa, wato ya fito yana maganar cewa wai abin da yake a cikin Jawahirul Ma'ani kuskure ne, ba za a iya fitowa a bashi kariya ba, ba za a iya yin kaza da kaza ba. To ai Shehu Usman bin Fodio radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wan nazaru fi kutubi ahlul kashfi liman la yufarriq baina zarrati wal fili bid'atun muharramatun ijma'an. Ƴan uwa, matsalar shi jahili bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. Duk rigimarka saboda menene? Wato a kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, aljahilu adu nafsihi, shi jahili wato makiyin kansa ne, bai gama yadda da kansa ba ma. To fa kaifa yakunu sadiqa gairihi, ta yaya ma zai yadda da gaskiyar waninsa? Idan ma ka ce kaza da kaza kaza ne, ba zai yadda da kai ba, kuma ba zai karɓi gaskiyar da zaka gaya masa ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalamu yana cewa alajtul abarasa wal akmaha fa abra'atuhuma. Annabi Isa ce alajtul abarasa wal akmaha, wato yayi wa mai cutar albaras magani. Duk waɗannan cutukan guda biyu, al-akmaha wal abarasa, ya ce yayi musu magani. Amma Annabi Isa ce wa alatul ahmaqa fa ayani, na yi ƙoƙarin wato warkar da wanda yake mai al-ahmaqu, wawa, shine mai jahili, ya ce fa ayani, sai ya gajiyar da ni, na kasa yi masa magani. Duk wata cuta ta duniya tana da magani, amma jahilci baka isa kai maganin jahilci ba. Saboda duk rigimarka idan ka ɗauko abu kaza da kaza ka ce kaza, zai ce da kai ai ba kaza ba ne, za a yi ta rigima. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce ma na za'atu aliman illa galabtuhu wa ma na za'atu jahilan illa galabtuhu. Babu ranar da za mu zauna ni da mutumin da yake ɗalibin ilimi ne har sai na gajiyar da shi, sai na yi nasara a kansa. Saboda duk abin da zan faɗa na ilimi, yes, ya san ilimi nake faɗa, zai gamsu kuma zai karɓi gaskiya. Wa ma naza'atu jahilan illa galabani, babu yanda za a yi mu zauna mu yi munaza'a ni da jahili har sai yayi nasara a kaina. Saboda me? Duk abin da zan gaya masa ba zai yadda da gaskiyar da zan gaya masa ba. A ƙari gani yake kamar ƙarya ne, za a yi ta mujadala, a yi ta rigima har sai ya rinjaye ni, na gajiya.
Saboda ba za ka ci gaba da rigima da mutumin da yake wawa ba. Abinda isa nace da Alkanawi kowa ya yi masa uzuri, ba laifinsa ba ne ba, laifin jahilcin da ya yi masa jan gora ne, laifin jahilcin da ya yi masa rumfa ne. Domin idan ba dan jahilci ba, manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi ya qadari wa miqdaril azim yana cewa a hadisin Abi Huraira, yana cewa inna min al-ilm ka hay'atil mahzun, inna min al-ilm ka hay'atil makhzun la ya'lamu illa al-ulama billah, fa iza nataqu bihi la yunkiruhu illa ahlul izzati billahi. Akwai wani ilimi mai tsada, ba kowa ne ya san wannan ilimin ba. Boyayyen ilimi mai tsada mai girma, ba kowa ya san wannan ilimin ba sai wanda yake mai mutumin Allah, wanda zuciyarsa ta gamsu da Allah, ta gamsu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shugaba alaihi salatu wasallam ya ce fa iza nataqu bihi, irin waɗannan mutanen da suka gamsu da Allah, suka gamsu da shugaba alaihi salatu wasallam, fa iza nataqu bihi, idan suka yi furuci da irin wannan ilimin, la yunkiruhu illa ahlul izzati billahi, la yunkiruhu illa ahlul izzati billahi, babu wanda zai yi musun wannan ilimin sai wanda yake mai ma'abocin girman kai da taurin kai da neman rigima, irin su Alkanawi, irin su Alkanawi. Shi sa nace da ku ku yi afuwa duk abin da kuka ga yana yi. Wallahi na farko dai abubuwa ne guda biyu. Na farko akwai jahilci, yana faɗar abu yana ganin kamar ya sani kuma bai sani ba, kuma bai yadda bai sani ba. Na biyu kuma akwai abin da ya shafi neman abinci. An jima da daddare zan ƙara tabbatar muku da wannan a shafin da yake karatu. Duk wanda ya bibi shafin zai ga yau an yi sanarwa ta ƙarshen wata za a karɓi albashi, za a karɓi albashi. To ba wannan ba ‘yan uwa, wannan hadisin da muka kawo, a idan kana so ka ga wannan hadisin ka tafi Al-Firdaus a Bima Asurul Khattab na Dailami, hadisi na 802. Wannan hadisin ruwaya ne na Abi Huraira. Kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi yana baka labarin cewa wato inna minal ilma kayatil makhzun la ya'lamuhu illa al-ulama billah fa iza naqaqu bihi la yunkiruhu illa ahlul izzati billah. Wato akwai wani ilimi mai tsada, babu wanda zai, wato babu wanda ya san wannan ilimin sai mutumin Allah, sai mutumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da kuma suka yi ƙoƙarin yin furuci da irin wannan ilimin, to zaka ga wato ma'abuta girman kai jahilai su ne za su yi musu wannan ilimin, irin su Alkanawi, irin su Mushen Kura da dai sauransu. To ƴan uwa, kamar yadda na faɗa, wato shi wannan yaron wawa ne, wawa ne. Duk rigimar ka sai ka haƙura, duk yanda za ka yi da shi ba za ka gamsar da shi ba. Shi sa Annabi Isa alaihi salatu wasalam da ya ce alajitul abarasa wal akamaha fa abra'atuhuma wa alajitul ahmaqa fa ayani. To al ahmaqu a nan shine irin Alkanawi. Duk rigimar ka ba za ka iya warkar da cutar da take damunsa ba. Saboda me? Ai zuciyar bata ɗanɗani, bata kwankwaɗi, bata zauƙantu, bata shauƙantu, bata riski wato shauƙi da zauƙi a cikin hadarar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Matukar zuciya za ta gamsu da ƙaunar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to idan ta ji zance na gaskiya to za ta gamsu kuma za ta karɓa, ba za ta yi mujadala ba, ba za ta yi musu ba. To amma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya baka way to escape, ya baka way to escape, dan ya gaya ma akwai wani ilimi mai tsada. Wannan fa ilimin fa shine ilimin sufanci, ramzi kenan. To duk kusan abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani majority akwai abin da ya shafi ramzi, akwai zallar ilimi, akwai zallar ilimi wanda mu kadai muke gane kayan mu. In baka zo mun yi ma fakki ba, ba za ka gane ba. Akwai kuma ilimin da in mun faɗa kowa ma yana iya ganewa, kowa ma yana iya ganewa. Kaga shugaba alaihi salatu wassalam ya faɗa a nan, ya ce akwai irin wannan ilimin, kuma duk lokacin da aka faɗi wannan ilimin zaka ga ma'abota girman kai jahilai su ne zaka ga suna gaddama, suna jayayya da irin wannan ilimin. To abin da isa ƴan uwa za su ta mamaki dan me nace da Alkanawi jahili, nace da shi waye ne. To ya fito yana magana akan abin da ya shafi ilimin sufanci, maganganu da ake yi na ramzi. Ba za mu gajiya ba, ba za mu gajiya ba. Littattafan da ake wannan ma majority su sai dai su yi googling, ba sa iya zuwa masu su yi littattafan, sai dai googling, sai dai shamila. Bari akwai a Akwai Madarijus Salikina. Akwai Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Akwai Madarijus Salikina, gashi mun ɗauko na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ƴan uwa, shi abinda za mu fi ko da shi kafin Madarijus Salikina, bari mu fara kafin Madarijus Salikina. Ƴan uwa, akwai wata ƙadiya, akwai abinda wato akwai wata magana da Ibn Taymiyyah a cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaytan. Ibn Taymiyyah wa awliya'ish Shaytan. Ibn Taymiyyah yana cewa man qala ana muhtajun ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ilmi zahiri duna ilmi al-batin aw fi ilmi al-haqiqa fa huwa sharrun min al-yahudi wan nasara. Duk wanda ya ce Allah subhanahu wataala iyaka ilimin shari'a ya aiko shugaba alaihi salatu wassalam, bai aiko shi da ilimin haƙiƙa ba, ilimin sufanci, ilimin tsarkake ruhi, shine ilimin sufanci, shine ilimin haƙiƙa, shine ilimin shari'a, shine ilmul ghaibi, shine ilmul kashfi. Yace to duk wanda ya ce ba aiko shugaba sallallahu alaihi wasallam da wannan ilimin ba, ya ce iyaka wancan ilimin na shari'a aka aiko shi da shi, to ya fi yahudu da nasara shari, ya fi yahudu da nasara shari. To ba wannan ba, tunda shi wannan gabotarin Albadawi ya fito yana magana akan abin da ya shafi wai a fito a riƙe Jawahirul Ma'ani. Idan an riƙe Jawahirul Ma'ani, a ba da dama a bugo wai a warware masail ɗin da suke cikin Jawahirul Ma'ani. Ai abin da yake da akwai, idan ma ka ce za ka ganar da shi ba zai gane ba, kuma ba neman gaskiyar yake yi ba. In ka isa ka yi yacce muke yi, ka ɗauko matsala kamar yanzu maganar da aka yi a cikin Al'uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi, da aka ce anta ruhul wujudi fi asrikal ana wa qalbul wara wa ainiz zamani. Kaga a nan an ba wa Ibn Taymiya muqamin Allah, an ba wa Ibn Taymiya muqamin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin an ce anta ruhul wujudi, kai Ibn Taymiya kai ne rayuwar duk wata halitta da take rayuwa, kai ne rayuwarta, kai ne rayuwarta, kuma kai ne haƙiƙanin ainihin zamani. Kaga an ba wa Ibn Taymiya muqamin shugaba alayhi salatu wassalam a wani ilimi, an ba wa Ibn Taymiya muqamin Allah subhanahu wataala a wani ilimin. To shikenan, a nan sai ka fito ka warware mana me ake nufi da wannan matsalar. Mu idan ka ce da mu yanzu a misali, kamar magana da yanzu ai an yi magana aka ce wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce da wanda ya so ni da wanda ya ganni, ko kuma da wanda yake so na da wanda yake gani na, wato ya shiga aljannar dawwama. Shehu Ibrahim ya ce ba ƙirƙirar zancen na yi ba, bara in kawo nassin maganar. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, da wanda yake sona, tunda fi'ili mudari'i ne, yuhibbuni ne, wa man yuhibbuni wa man yarani wa man ahabbani wa man ra'ani kullan sawa, da wanda yake sona da wanda ya so ni da wanda ya ganni, duka suna cikin aljannar dawama. Shehu Ibrahim ya ce ba ƙirƙirar zancen akai ba. Shikenan sai suka ruɗe suka haukace, sai muka ce a to ai in haka ne wannan maganar magana ce wato spanking sparkling speaking, magana ce mai kyau mai kayatarwa, kuma magana ce wacce Shehu Ibrahim ya ce bila buhutani. Kaga bila buhutani ba kirkirar zancen aka yi ba, kaga kenan da akwai magana. Shikenan sai Allah subhanahu wataala ya ce da mu wali man khafa maqama rabbi jannatan, in ka so ubangiji kai riko da shi, ka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana da aljanna guda biyu. Sai Shehu Ibrahim ya ce da kai in ka so shi kai riko da shi, in ka so shi kai riko da shi, in ka so shi akan abin da yake kai, in ka yi riko da shi akan abin da yake kai, to ka shiga aljannar dawama. Haliyan Shehu Ibrahim ya ce ka ma shiga. To kaga a nan sai muka ce Shehu Ibrahim ya faɗa haka ne saboda yana ɗaya daga cikin arifai wasulai waɗanda suke sadar da ruhi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya sadu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka in ka so Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kai riko da Shehu Ibrahim akan irin wannan matafiyar ta girmama haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to kai ma ka shiga aljannar dawama. Kuma a ƙa'ida a gurin sufaye suna da wani abu da ake cewa wato shi wannan ramzin yana da maslahatu nasa. Abinda sufaye suke magana a nan idan suka ce aljanna, suna nufin aljannar da bawa zai samu a cikin zuciyarsa, aljannar da zaka samu zauki da shauki a cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce jannatul ma'arifi, jannatul ma'ani kenan.
Akwai jannatu zakharif, jannatul husni kenan. Ita ce aljannar da kowa burinsa ya mutu ya je lahira ya riski wannan aljannar. Sai Ibnu Taymiyya shi ma ya kawo irin wannan magana, ya ce inna fid dunya janna la yadkhulu jannatal akhirah man lam yadkhulha. Akwai wata aljanna a duniya, in baka shige ta ba to ba za ka shiga aljannar lahira ba. Sai zancen yayi daidai da irin zancen Shehu Ibrahim, sai muka ce to gabo tarawa ga amsar ku ta fita. To abin da nake so a nan in ce a nan, shi wannan albada ya da bashi amsa a cikin littafin wato malamansa ba. Na farko, idan muka ɗauki Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 1, shafi na 337, ai Ibnu Taymiyya yayi magana, ya warware komai. Da a ce Ibnu Taymiyya bai ɗanɗani zauƙin sufanci ba, da a ce Ibnu Taymiyya bai warware wannan matsalar ba, da sai mu ce to shikenan, ba mu da hujja ko ta ina. To in ban da rigima, mutumin da aka ce da kai, saboda shi ilimi ai ba ƙarya ba ne ba. Allah subhanahu wataala yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Abinda ake nufi a nan, kada ka sake ka kusanci ma wani in ka zo kan ilimi wannan baka fahimce shi ba, to adalci, amana ta ilimi, in zaka ba da to shikenan, wannan sai ka aje, ka bar wa ma'abota ilimin ilimin su. Wanda ka sani ka ba da wannan ɗinsa, wanda baka sani ba kuma kada ka ko kusanta sa, kada ka yi ko kusanta, kada ka yi barantana ka shiga ka ce zaka faɗi shi. To shikenan, sai Ibnu Taymiyya ya ce to wa fi kalami ahli tasawuf ibaratun muhammatun fi zahiriha bal wa muhashatun ahyanan, walakin tatamilu wajhan sahihan yumkinu hamluha alayhi, fa min al-insaf an tatamila ala al-wajhi sahihi kal fana'i wash shuhudi wal kashfi wa ghairi zalik. Ka fuskanta? Ibnu Taymiyya ya ce wato a cikin maganganun malaman sufaye masu sadar da ruhi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato akwai waɗansu ibarori waɗanda suke mai suna ruɗarwa a zahirinsu, za ka ga kamar maganar ba ta da fa'ida, ba ta da amfani. Ya ce wa muhashatun a hayanan, wani zubin ma za ka ga tana rikitar da wanda yake ƙoƙarin karantawa. Walakin ta tamilu jan sahiha, sai dai kuma tana ɗaukar ma'ana wacce take mai kyau, tana fitar da ma'ana mai kyau, ana samun natija mai kyau idan an san ilimin. In ba a sani ba kuma an ɗauka an je gurin ma'abuta ilimin, to ma'anar za ta fita. Ala ayyi halin dai, shikenan, sai Ibnu Taymiyya ya ce a walakin ta tamilu wajen sahihan yumkinu hamluha alaihi. Sai ya ce to fa minal insafi an tahtamila alal wajhi sahihi. Yace yana da ka adalci, idan kai ma'abocin adalcin ne kenan, to an tahtamila alal wajhi sahihi, ka ɗauki maganar a fuska wacce take mai ma'ana. Idan da iko, idan ka ga abin ya zo ma da irin wannan wato wahasha ɗin, irin wannan ɗemuwar ya zo ma da ita, ko kuma abu ya zame ma mubhami, to yi ƙoƙari je ka gurin ma'abuta ilimi. Ƙur'ani ya baka dama, fas'alu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Qur'ani ya baka dama, ya ce in baka da ilimin abu, in ka zo kansa yi ƙoƙari ɗauki ka je gurin ma'abuta ilimin su warware ma. Yau baka ɗauko Jawahirul Ma'ani ka zauna a gurin malaman sufayi ba, ka ce ga mas'ala kaza a warware ma, baka zo an ki warware ma ba, ka fito ma ka yi kaza da kaza an warware ma, amma kai ka ɗauko Al'uqudud Durriya kana ƙoƙarin cewa wai ƙoƙari ake Ibnu Taymiyya lallai dole sai an kama shi da laifi akan wannan, ai ba shi ya faɗa ba. To idan ba Ibnu Taymiyya ne ya faɗa ba, ai almajiran Ibnu Taymiyya ne kuma sahabbansa na jikinsa su ne suka faɗa. Kuma dole ayi wa Ibnu Taymiyya hukunci da wannan, saboda me? Shugaba alayhi salatu wassalam, duk wani abu da muke takama da shi mun karɓe shi ne daga gurin sahabbansa ne. Ai ba mu yi rayuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban ma ba mu yi rayuwa da su ba. Hasali ma kai maganar da kake karɓa, idan Ibnu Taymiyya ya faɗa, ji kake uwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa, ko da ku Ibnu Taymiyya ba hadisi ya kawo ba. Dan me zaka ce wai ba za a yi wa Ibnu Taymiyya hukunci da abin da Ibnu Abdul Hadi ya kawo a cikin Al-Uqudud Durriya ba? Su suka san waye Ibnu Taymiyya. Idan ƙarya ce su suka ƙirƙira suka jingina masa. Dan haka ana yi wa mutum hukunci da wanda yake mai wannan makusancinsa. Anil mar'i la tas'al fa absir qarinahu fa kullu qarin bil maqarin yaqtadi. Duk wani makusanci da kake gani yana koyi ne da abin da ya gani makusancinsa yana yi. In kana so ma ka gane waye mutum, kada ma ka tsaya neman waye shi, bibi ma yanzu ala sabilil misali. Mu a nan Najeriya yanzu a misali, idan kana so ka san wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Nemi irin su Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu. Ka nemi irin su Maulana Shehu Ahmadu Tijani bin Uthman Zangon Bari Bari radiyallahu ta'ala anhu. Ka nemi irin su Shehu Man Sani Kafanga radiyallahu ta'ala anhu. Ka nemi irin su Shehu Mai Hula radiyallahu ta'ala anhu. Irin waɗannan akabirin ka neme su, su za su tabbatar ma da girma da matsayi na Maulana Shehu Ibrahim, za su tabbatar ma da kuma waye. Abinda kaga suna koyarwa to shine koyarwa Shehu Ibrahim. Duk abin da kaga suna koyarwa shine haƙiƙanin koyarwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Babu ƙarya. A shehi miƙon wayata. Duk abin da kaga suna yi to suna yi ne da koyarwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka abin da Ibn Abdul Hadi ya kawo a cikin Al-Uqudud Durriya, to lallai almajiran Ibn Taymiyyah a matsayin su na sabbansa, to dole da shi za mu yi musu hukunci. Dan haka wannan yaron ya tabbatar da jahilcinsa. Sannan in uwa Ibn Taymiyyah ya ce to ya ce fa minal insafi, yana da adalci an tata min alal wajhi sahih. Idan kun ga irin waɗannan maganganun na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, na su Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, na su Maulana Shehu Abubakar Atiku radiyallahu ta'ala anhu, to fa min al insafi an tata min alal wajhi sahih. Kada wancan maganar da ya ta farko ibaratun muhimma da kuma fi zahiriha bal wa muhasha ta ɗauke ku ta jefa ku a cikin wani irin yanayi wanda za ku yi tunanin abin ba daidai ba ne. Ibn Taymiyyah ya ce to faminal insafi an tatamir ala waje sahihi. Yace to idan ba ku gane ba, ya ce kal fana'i, kamar fana'i wa shuhudi da shuhudi mushahada, wal kashfi da kuma mukashafa. Yace to duka wayannan gaba ɗaya inji Ibnu Taymiyyah ya shi Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Dukan su waɗannan gaba ɗaya inji Ibn Taymiyyah ya ce to nau'i ne na abin da ya shafi wato sufanci. To shikenan a cikin Madarijus Salikina mujalladi na 5, a cikin Madarijus Salikina mujalladi na 3. Okay, wannan ba na uku ba ne. Na uku. Yawwa ɗan uwa, a cikin Madarijus Salikina mujalladi a cikin Madarijus Salikina mujalladi na 3 shafi na 330, shafi na 330 ga abin da yake cewa. Don wannan duk warware maganganun ne, domin abin da yake faruwa kai kanka ka ɗauki mun faɗa. Shehu Usman bin Fodiyo ya ce wan nazaru fi kutubi ahlul kashfi, ɗaukar littattafan malaman sufayi ka ce zaka duba dan kana jin larabci, liman la yufarriq baina zarrati wal fili, wanda ba ga wanda baya iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Dan duk wanda kadaminsa bai kai ya ɗauki maganganun sufaye ya warware ba, ya ce zai ɗauka, to baya iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, ba kuma zai iya ba da amana ta ilimi ba. Domin Qur'ani ya warware ma ya ce abin da baka da ilimin sa to kada kai interfering akan sa. Abu kaza an faɗa ilimin ka bai kai ba, to yi haƙuri, je ka gurin ma'abota ilimin, ga Ibnu Taymiyyah ma ya warware ma. To shi wannan yaron abin da yake damun sa, na farko akwai maganar neman duniya, na biyu kuma akwai jahilcin da ya yi masa rumfa. To mun yi masa uzuri akan wannan. Amma dai ku sani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin Tabsira, ya ce aljahilu aduwwu nafsihi, shi jahili fa maƙiyin kansa ne, bai yadda da kansa ba ma gaba ɗaya. Fa kaifa yakun fa kaifa yakunu sadiq li ghairihi, ta yaya kuma zai yadda da waninsa? Ba zai yadda da shi ba. Don haka abin da shi wato Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Madarijus Salikina mujalladi na 3 shafi na 330, Ibn al-Qayyim yana cewa fa'alam anna fi lisanil qaum ay as-sufiyya min al-isti'arat wa idlaq al-'am wa iradati al-khas wa idlaq al-labs wa ira'nam wa idlaq al-labs wa iradati wa irada wa isharatihi duna haqiqati ma'anahu Ma laysa fi lisani ahadun min at-tawa'if ghayrihim. ولهذا يقولون نحن أصحاب الإشارة، الإشارة لنا والعبارة لغيرنا، والعبارة لغيرنا. وصار هذا سببا لفتنة طائفتين، طائفة تعلقوا عليهم بظاهر عبارتهم فبدعوهم وضلوهم، وطائفة نظروا إلى مقاصدهم ومغزاهم فصبوا تلك العبارة وصححوا تلك العشارة. Ibn al-Qayyim ya ce, wato ka sani, ka sani kai wanda baka da wannan ilimin, ka sani a cikin wato maganganun malaman sufaye masu sadar da ruhi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wata ibara. Suna da waɗansu irin maganganu wanda iyaka su kaɗai suke ganewa. Suna da waɗansu irin maganganu wanda idan sun yi kowa yana ganewa. In ji Ibn al-Qayyim, ya ce shi isa suke cewa mu ne ma'abota ishara, yin nuni, indicating, ramzi. Yace suka ce wannan isharar mu muke da ita, ibara kuma wasu mu suke yi mana ibara, su suke yi mana ibara. To don haka sai Ibnul Qayyim ya ce, wato sai ya zamana a dalilin waɗannan maganganun guda biyu, magana ta farko, sufaye suna da maganar da wato akwai itlaqil am, akwai iradatul khas. Akwai maganar da idan sun yi su kaɗai suke gane kayansu, dole sai ka nemi fassara tukunna za su fahimtar da kai. Akwai maganar da idan sun yi ba ma a buƙatar fassara, open kawai kowa zai fahimta. Ya ce to a dalilin waɗannan maganganun guda biyu sai ya zamana wato mutane sun kasu gida biyu. Ɓangare na farko sai suka ɗauki haƙiƙanin asalin abin da natijar maganganun sufaye take fitarwa kawai, sai suka ɗauki maganganu, sai suka ƙaddara sufaye a matsayin wato mutanen kirki. Ɓangare na biyu kuma sai suka ɗauki sufaye a matsayin me? Wato iyaka zallar gundarin rubutun da yake a littafi shi suka ɗauka, ba su bibi asalin natijar ma'anar zantukan da sufaye suka yi ba. To sai suka bid'antar da su, sai suka ce sufaye 'yan bid'a ne, batattu ne. To kaga wannan ɓangaren da wannan gaɓotarin yaron yake ciki kenan. To kaga a nan idan za ka yi wa mutane adalci, in ban da jahilci da yake cinka, baka san da wannan karatun ba, ai ba za ka ɗauko maganganun sufaye ba ka ce wai kaza da kaza, abin da ka faɗi abubuwan da kwata-kwata ma ba sa kan doro na hankali barantana. To amma ita rayuwa, ni abin da na fuskanta, duk mutumin da aka ce wato ai mun afuwa, ai mun afuwa, ai mun afuwa, ai mun afuwa, wannan yaron jahili ne, wallahi azimi, ko kuna so ko ba kwa so, jahili ne. Domin duk abin da baka sani ba, kai jahili ne akan sa, baka da ilimin sufanci. Ka ce sai ka inhadi, ka yi kutse a cikin zantukan sufaye. Ibnu Taymiyya kuma yana gaya ma ƙarya kake, wannan abin da kake kuskure ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba. Da haka ƴan uwa, duba da yanayin lokacin sallah yayi, insha Allah za mu dakatar da wannan karatu zuwa anjima. Akwai raddi khasa da za mu yi wa wannan yaro akan maganganun da yayi. Za mu ɗauko shi, mu kunna, mu danna shi, mu dinka bin zantukansa in detail, mu warware, mu dandake, mu yi amfani da injin markaɗin da muka saba markaɗe su, mu dandake su insha Allah. Don haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.